Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Tattasai, akwai wata mata mai suna Sahura. Ya kasance Sahura tana rayuwa ne tare da mijinta mai suna Saminu da kuma ‘'yar ƙaramar yarinyarsu Samira. Ya kasance Sahura da Saminu sun shaƙu sosai. Sannan kuma Saminu yana matuƙar kula da Sahura da kuma ‘yarsu Samira. Saminu dai ya kasance direban babbar mota ne, da haka yake samu yake ciyar da Sahura da kuma ‘yarsu Samira. Wata rana a yayin da Saminu yake kan tuƙi domin zai kai wasu kaya zuwa wani gari, sai ya kasance Saminu ya yi hatsari, hakan ya yi ajalin Saminu. Bayan da Sahura ta ji labarin rasuwar Saminu, ta yi kuka sosai tamkar ranta zai fita, domin tana matuƙar ƙaunar Saminu. Sai ya kasance Sahura ta mai da hankalinta a kan Samira. Sai ya kasance Sahura ta fara yin 'yan sana'o'i duk domin Samira. Sai ya kasance Samira ta sami ingantacciyar rayuwa. Kwata-kwata Sahura ba ta yin isasshen bacci saboda Samira. Sahura ta kasance tana yin 'yan siyar da kayan miya a kasuwa. Da haka take samu ta haɗa kuɗin da za su ci abinci, ita da ‘yarta Samira, sannan kuma ta biya wa ‘yarta kuɗin makaranta da sauran buƙatunsu. Ya kasance kullum Sahura tana kai Samira makaranta. Samira ba ta taɓa makara ba a makaranta. Hakan ya sa malaman suke matuƙar ƙaunarta saboda kulawar da iyayenta suke bata. Hakan ya sa yarinyar ta zamto mai ƙwazo sosai sannan mai mai da hankali a kan karatunta. Wata rana bayan Sahura ta kai Samira makaranta, a hanyarta ta komawa gida, sai ya kasance tana jin ‘yan fargaba a cikin zuciyarta. Bata san me zai faru ba, amma tana ji tamkar wani babban abu zai faru. Bayan da ta koma gida ne, sai ta ji labarin ana cewa makarantar da su Samira suke, an yi gobara, ɗalibai da dama sun ƙone, wasunsu kuma sun rasu, wasu kuma suna asibiti. Hakan ya sa Sahura tana tafiya bata san ma inda take zuwa ba, domin ta je ta ga yarinyar ta Samira. Bayan da ta je makarantar ne, sai ta ga gawar ‘yarta Samira ta rasu. Sahura ta yi kuka sosai, ta yi ihu. Babu wanda take gani a halin yanzu ta ji daɗi face Samira, a yanzu kuma gashi ta rasa ta. Bayan wasu ‘yan kwanaki sai ya kasance Sahura ta yanke hukuncin barin garin, izuwa wani garin ko ta samu sauƙi da sassauci. Hakan ya sa ta haɗa kuɗinta, ta siyar da sauran kayan ɗakinta, ta haɗa ‘yan kuɗaɗenta. Sai ta tafi wani gari da ake cewa garin su. Ya kasance mutanen garin babu sana'ar da suke yi sai ta kiwon kifi. Sannan kuma ya kasance sun shahara sosai wajen kiwon kifi. Bayan Sahura ta shiga garin su, tana tsaye a bakin kogi. Mutane suna ta hada-hada ana ta sarin kifi. Sai ya kasance Sahura tana jira layi ya zo kanta domin ta sari kifi. Amma da layi ya zo kan Sahura, sai ta duba kuɗinta sama ko ƙasa, sam bata gan shi ba. Sai wasu mata guda uku a kusa da ita sai suka sheƙe da dariya. Sai suke cewa da ita, "Baiwar Allah, hala ke baƙuwa ce a garin su. To tabbas kam daga ganin ki biki san halin mutanen garin su ba. To garin su da kike gani ba a sakaci ko da wasa. Ko da wasa kika sake kuɗi ko da a jikinki yake, to za a iya ɗauke shi ba tare da kin sani ba. Bare ke ga ki kamar a cikin damuwa kike, dole a yi miki sata ba tare da kin gane ba." Da yawansu suka jimama mata, suka kuma tausaya mata, amma sai dai babu wanda ya taimaka mata da ko da sisin kwabo. Sahura ta sha kuka ta ƙoshi, ba ta da ko da kuɗin da za ta je ta sami inda za ta kwana. Hakan ya sa ta yi zamanta a bakin rafin nan har dare ya yi. Bayan da dare ya tsala ne, sai ya kasance Sahura ta ga wata mata a tsaye a kanta bayan ta farka daga baccin da ta fara yi.
Sai matar ta ce da ita, "Sannunki Sahura." Cike da mamaki Sahura ta ɗago tana kallon fuskan matar. Tana cewa a ranta, "To ya aka yi wannan matar ta sani har ta san sunana, ni da yau yau ɗinnan na fara shigowa wannan garin?" Sai Sahura ta ce da ita, "Sannunki dai." Sai matar ta ce da Sahura, "Na tausaya miki, sannan kuma ina so in taimaka miki. Idan ba za ki damu ba, zan baki kyawawan kifaye waɗanda suka fi kowanne kyau, sannan kuma suka fi kowane kifi daɗi da daraja. Ki dinga siyarwa." Sai Sahura ta ce a ranta, wataƙila addu'ar da take yi ne Allah ya kawo mata mai taimakonta. Sai Sahura ta ce da wannan matar, "Na amince in dai za ki taimaka mini, na gode." Sai ya kasance Sahura ta ce da matar, "Amma fa ba ni da ko da sisin kwabo, ni sabuwar baƙuwa ce a wannan garin. Ban taɓa zuwa wannan garin na su ba. A ranar da na shigo, a ranar aka sace mini gabaki ɗaya kuɗin da nake da shi." Sai matar ta ce da ita, "Kada ki damu, ni dama ba kuɗinki zan karɓa ba. Kawai dai abin ya." Sai matar ta ce da ita, "Amma fa akwai sharaɗoɗi. Idan har za ki aiki da mu, za mu taimaka miki, za ki zama shahararriyar 'yar kasuwa, za ki mallaki manyan gidaje da manyan kadarori. Amma fa sai dai muna da sharuɗa." Sai ya kasance Sahura ta tambaye ta, ta ce da ita menene sharuɗan. Sai matar ta ce da ita, "Kar ki damu, a hankali idan kina aiki tare da mu, za ki riƙa sanin sharuɗan." Sahura ba ta da zaɓi, hakan ya sa ta amince da matar. Washe gari kuwa sai ga matar nan ta kawo wa Sahura lafiyayyun kifaye manya-manya waɗanda ba a taɓa ganinsu a garin su ba. Ta ba wa Sahura, sai ta ce da ita, "Waɗannan kifayen da kike gani suna da matuƙar tsada, sannan kuma suna da matuƙar daraja. Idan kika je kasuwa, za ki sai da su ne da tsada, sannan ba ki da matsala gurin samun kwastomomi. In dai kina aiki da mu, to duk mutanen da suka shigo cikin kasuwa, in har da kifi a wajenki, ba za su taɓa siyan kifin kowa ba." Sai ya kasance Sahura ta yi wa matar godiya, sannan ta ebi wa'innan kifayen ta tafi kasuwa ta kasa su. Bayan zuwan Sahura ke da wuya, sai ya kasance duk mutumin da ya shigo cikin kasuwa domin siyan kifi, sai ya taya kifin Sahura. Sai ya kasance duk wanda ya shigo kasuwa ya ci karo da wannan kifin na Sahura, sai ya tsaya ya ce shi zai siya. Hakanan kankace meye wannan an taru da yawa a kan Sahura. Kowa yana cewa shi zai siyi kifin Sahura. Kuma gashi kifin ba su da yawa, guda uku ne kawai. Duk da farashinsu yana da matuƙar tsada, amma a hakan suka ce gaba ɗayansu sai sun saya wannan kifin. Sai ya kasance har an fara yin kokawa a kan kifin Sahura. Da haka dai mutum uku na farko da suka fara tsayawa a kan kifin, su Sahura ta siyarwa da kifin. Bayan Sahura ta sai da kifin nan ta koma gida, sai ta ga ta siyar da kifin da matuƙar tsada. Kowane kifi guda ɗaya, ƙimarsa da darajarsa ta kai ₦500,000. Kuma a haka nan aka siya kifin nan da nan har ana kokawa ma a kansa. Sai ya kasance bayan gari ya waye, sai ya kasance wannan matar ta ƙara ajiyewa Sahura wasu kifayen da yawa kuma. Bayan Sahura ta kasa kifinta a kasuwa kamar yadda ta saba, sai ga wata mata ta tsaya. "Miƙo min wancan kifin wanda na nuna." Sai ga wata nan ita ma. "In maza ki miƙo mini, kin gani na riga ta tsayawa. Tun kafin mutane su zo su zaɓa manyan su banni da ƙanana. Ni za ki fara bawa, Sahura ni na fara tsayawa." Hakanan mutane da yawa suke yi a gurin Sahura saboda gudun kada su rasa kifin Sahura mai daɗi sannan kuma mai kyau, wanda ko ƙarni baya yi. Sai ya kasance sauran masu sai da kifin kasuwar sun fara yin raɗe-raɗi a kan Sahura.
Wasu su ce gaskiya ba haka nan take sai da kifinta ba, wataƙila ita ɗin matsafiya ce. Wasunsu kuma su ce ko dai ma aljana ce. Wasunsu kuma su ce ita dai ta san sirrin da take yi. Duk gamu da kifaye, amma ba wanda yake son kifinmu sai kifinta. Sai wata daga cikin masu sai da kifayen sai take cewa, tsakani da Allah fa kifinta ya fi namu kyau, gashi da daɗi, sannan ko ƙarni baya yi. Ko da a ce ni ɗin nan ni da nake sai da kifin nan, da ba don kar in kashe wa kaina kasuwa ba. Ina mai tabbatar muku da sai na sayi kifin Sahura, na yi farfesu. Sai ya kasance suna cewa da ita, ke kam Allah ya sawwaƙe miki. Ko kishi ba kya yi, mu daɗe a wannan kasuwar shekara da shekaru muna cinikin kifi. Amma ranar da ta zo ranar ta fara kwashe mana kwastomominmu, sannan hakki wani ya bi kifinta, Allah ya sawwaƙe miki. Sai ya kasance kullum arzikin Sahura ƙara bunƙasa yake yi. Wata rana da daddare, a yayin da Sahura take tsakar gidanta tana hutawa, sai ga wannan matar ta shigo, sai take cewa da ita, na zo ne in faɗa miki ɗaya daga cikin sharaɗoɗinmu. Sharaɗin shi ne kar da ki taɓa yin soyayya, bare kuma aure. Soyayya da kuma aure baya cikin sharaɗin ƙungiyarmu. Idan har kika sake kika aikata hakan, to tabbas fatarki da take sheƙi take kyan gani, za ta dawo ta yi muni, sannan kuma ki dawo dodo. Daga ƙarshe ki rasa rayuwarki. Sai Sahura ta ce ta amince. Washe gari bayan Sahura ta shiga kasuwa ta kasa kifayenta, sai ga wani mutum ya zo siyan kifi. Yana ganin Sahura sai ya raba da kyanta, sannan sai ya ji yana so ya aure ta. Hakan ya sa ya yi ta yi wa Sahura fara'a, yana ta yi mata surutai. Ita kwa ba ta mayar masa, sai dai ta yi ‘yar magana kaɗan, sai ta yi shiru, sai ta ce da shi, kaga idan za ka sai kifi ka sai kifi kai tafiyarka, ni ba na son yawan surutu. Sai mutumin ya ce da Sahura, to kar ki damu, zan haɗa in miki surutun sannan in yi nawa. Sai Sahura ta yi ɗan murmushi kaɗan, tana cewa a ranta, kai wannan mutum yana da barkwanci sosai. Hakanan Sahura kan ka ce me wannan har kifinta ya ƙare. Har da ta siyar da kifin nan mutumin bai bar wajen ba, yana ta faman yi mata barkwanci. Baya da za ta tafi gida sai ya ce zai raka ta gida. Sai Sahura ta ce da shi, a'a ka yi haƙuri, kai tafiyarka, ni gaskiya ba za ka raka ni ba, ni kaɗai zan yi tafiyata. Sai mutumin nan yayyai da Sahura ta bari ya raka ta, amma sam Sahura ta ƙi amincewa da ya raka ta gida. Sai Sahura ta yi tafiyarta, shi ma ya yi tafiyarsa gidansu. Washe gari kuwa bayan Sahura ta kasa kifayenta, sai ga wannan mutumin nan. Sai ya zo mata da yalo, sai yake cewa da ita, hala bai taɓa cin yalo ba. Mu garin nan muna da yalo sosai, sannan muna cin shi sosai. Hakan ya sa na kawo miki domin ke ma ki ci. Sahura bata ce mai komai ba, ya nemi guri ya ajiye wannan yalon. Baya da Sahura ta koma gida, sai ta ci wannan yalon ta ƙoshi. Bayan ta gama cin wannan yalon ne, sai ga wannan matar wacce ta bata wa'innan sharuɗan ta tsaya a kusa da ita, sai take cewa da ita, na zo in yi miki tuni ne. An ce miki kar ki soyayya, sannan kuma kar da ki aure. Idan har kika sake kika saɓa wa ƙungiya sharuɗanta, na gaya miki ƙarshen rayuwarki ya zo. Sannan kuma an haɗa miki da wasu ƙa'idojin, banda farin ciki, sannan banda dariya. Ba wai ba za ki dariya kwata-kwata ba, amma banda yawan dariya, banda yawan murmushi, sannan banda yawan magana. Ki cinikin kifinki kawai, amma banda fara'a, banda murmushi, sannan banda dariya. Sai ya kasance Sahura ta ji sharuɗan sun mata tsauri, amma babu yanda ta iya. Hakanan ta amince akan ba za ta yi dariyar ba. Washe gari bayan Sahura ta sake kasa kifayenta, sai ga wannan mutumin nan dai ya ƙara zuwa.
Sai yake ta bawa Sahura dariya. Duk yanda Sahura ta kai da rashin son magana da dariya, amma wannan mutumin sai da ya sa ta ta yi dariya. Sai yake cewa da ita, "Ke kan ba kya son fara'a, ba kya son murmushi, sannan ba kya son farin ciki." Sai Sahura ta ce da shi, "Dole in guji farin ciki, domin farin ciki baya dawwama a rayuwa." Sai ta ja bakinta ta yi shiru. Sai mutumin ya ƙara cewa da ita, "To amma me zai hana ki bani dama domin in bawa rayuwarki farin ciki?" Sai Sahura ta yi masa banza, ta ci gaba da sai da kifayenta. Amma mutumin nan bai yi shiru ba, har dare ya yi, ya kasance Sahura za ta koma gida. Mutumin nan bai yarda ya barta ta koma ita kaɗai ba, sai da ya raka ta har gidanta. Bayan ya raka ta ne, sai yake cewa da ita, yana jin yunwa, yana so ta girka masa abinci. Sai ya kasance Sahura ta yi musu farfesun kifi, sun ci sun ƙoshi, sannan ya ba ta labarai da tatsuniyoyi, har ta yi dariya sosai da sosai. Sai ya kasance bayan dare ya yi sosai, sai mutumin ya yi tafiyarsa gidansa. Sai ya kasance wannan matar ta ƙara fitowa da Sahura. Sai take cewa da ita, "An gaya miki ki kiyaye, ki kiyaye kin ƙi ji. Da alama sai ƙungiya ta wulaƙanta ki, sannan ta hukunta ki. Da alama ba kya jin magana. An gaya miki sharaɗoɗi da ƙa'idoji, amma dukkaninsu kin ƙi ki bi." Bayan Sahura ta koma kasuwa, sai ya kasance wannan saurayin nata ya nemi da ta bashi hannunsa ya sa mata zobe, domin yana so su yi aure. Sai ya kasance Sahura ta karɓi zoben mutumin nan ta sa a hannunta, sannan ta amince da cewar za ta aure shi. Bayan ta koma gida, sai ya kasance Sahura ta yi mugwayen mafarkai. Sai ya kasance ta ganta fatar ta gaba ɗaya ta zagwanye ta yi ruwa, tana ta faman wari. Sannan duk mutanen da suke siyan kifinta suna ta ihu suna guduwa daga inda take. Sai ya kasance Sahura ta farka a tsorace, sannan bayan washe gari da saurayin nata ya zo, sai ta ce mishi ita ba ta son sa, sannan ba za ta aure shi ba. Sai yake cewa da ita, "Amma menene? Jiya fa kin amince za ki aure ni, muna fara'a muna dariya. Na tabbata haka kawai ba za ki ɓata rai ba. Tabbas akwai abin da yake damunki, sannan ba zan bar nan gurin ba, tabbas sai kin gaya mini abin da yake damunki." Sai ya kasance Sahura ta fashe da kuka, sai take cewa da shi, "Ba za ka gane ba ne ba. Aure a gurina karya ƙa'ida ne." Sai yake cewa da ita, "Kamar yaya ƙa'ida?" "Ki aminta da ni Sahura, ki gaya mini komai. Na yi miki alƙawarin insha Allah zan miki maganin matsalarki." Sai ya kasance Sahura ta share hawayenta, sai ta bashi labarin tun daga farko har ƙarshe. Tun farkon haɗuwarta da wannan matar da kuma ƙa'idojin da aka kafa mata da yadda take samun kifinta. Sai ya kasance ya ce da ita, "Haƙiƙa Sahura kin yi kuskure, daga gani matan nan aljana ce ba mutum ba ce ba. Sannan kuma me yasa kika amince kika nemi taimakon wannan matar? Ni zan taimaka miki, in Allah ya yarda babu abin da zai same ki. Yanzu dai abin da za ki fara yi na farko shine kada ki ƙara sai da kifinta. Idan ta kawo miki kifin washe gari, ki ce ba kya so, kada ki yi amfani da su, sannan kar ki je kasuwa. Ni zan kai miki abin da za ki riƙa ci kina sha kafin mu yi aure." Sai ya kasance Sahura ta gode mishi, sannan ta amince da hakan. Washe gari kuwa sai ga wannan aljanar ta ƙara kawo mata kifaye. Sai take cewa da ita, "Tab ƙungiya take da ta wulaƙanta ki saboda kin riga kin gama saɓa mata." Sai Sahura ta ce da ita, "A halin yanzu bana tsoron ki, kwata-kwata bana shakkar ki. Ki ɗauki kifinki ki tafi da shi, babu abin da zan yi da shi." A lokacin da matar ta zo za ta cutar da Sahura, sai ya kasance wannan saurayin nata ya shigo. Sai ya fara yin addu'o'i. Hakan ya sa matar ta ji zafi, ta ji ƙuna, ta yi ta ihu. A nan take ta baje, ta ɓace daga gurin. Ba ta ƙara kawo wa Sahura kifi ba.
Sai ya kasance sun yi shawara shi da Sahura za su yi aure, sannan zai sama wa Sahura sana'ar da za ta riƙa yi, halattacciyar sana'a wacce za ta yi farin ciki, ta yi dariya, sannan ta ji daɗin rayuwarta ba tare da ƙunci da kuma wasu ƙa'idoji ba. Sai ya kasance Sahura ta gode wa saurayin nata. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa ta inda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabuwar tatsuniya. Na gode.